على محمد وعلى آله. اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau littafin nan manhaja, littafin Aqidatul Mu'min, bi ma'ana littafi na koya mana harkar tauhidi gaba ɗaya. Kuma kun san matsayin tauhidi shine inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah bai yafe ma wanda ya shirka da shi in sun haɗu, amma yana kawar kai yafe ga laifin da ba shirka ba, sai dai shi din ma yafewa ga wanda yake so yafe mawa. Muna fata Allah shi yafe mana. Har yanzu muna magana akan muqaddimin littafin, ba mu gama abin da muke na shimfiɗa ba. Haka nan da yawa ba su gane me muke magana akan shi ba. Amma kun san muna magana tsakanin mulahada, bi ma'ana mulahada su ne masu wuce gona da iri, ko a ce misali ma kawai marasa hankali. Domin duk wanda bai da cewar eh Allah ne ke da komai ba, kuma yanda Allah ke sa haka abin ke faruwa, to kawai mutumin na bai da hankali. An gane? Misali idan suka ci suka sha, irin masu wannan ra'ayin su ce maka ka tsaya ma kana neman sai ka bauta ma wani abin bauta, kana ɓata maka lokaci ne. Kawai ka tsaya tunda kana da hankali kuma ka yi ilimi, ka san me ke cutarwa, me yake amfanarwa, kawai ka tsaya kan hanyarka. Shi ko musulmi bai da wani hanya na shi in ba hanyar da Allah ya tsaga mishi a rayuwa ba. Dan shi ke shine al'amurin nahi, Allah ne ke sanyawa a yi kuma shi ne ke hanawa. To kun san muna magana akan waɗannan mutane har Allah ke tambayar su da suke tunanin misali a yi wani abu ba da sanin Allah ba, ko kuma wani yarda da wani abu ba Allah ba. Ya ce shin bismillah, gashi na aya na farkon nan, za mu dawo kan karatun yanzu. Ya ce Bismillahir rahmanir rahim. Ya ce am khuliqu min ghairi shay'in, jama'an masu irin tunanin sun an yi su daga wani abu wanda ba kun ba ne haka nan, misali khuliqu min ghairi shay, ba a yi su da wani abu ba ne kenan, kawai kamar sun waye gari kawai sun kansu ne haka nan. Am humul khaliqun, ko kuma su ne masu yin halitta, bi ma'ana su yin su aka ko su ne masu yin halitta din tukunna. In matsalan shine in haka da yin ka aka yi, to me yasa aka yi ka? Mun muna da nan sai Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Mutum da aljani Allah ya ce ba mu halitta sai su bauta mana. To su masu cewa ba su yarda Allah ba su bauta ma Allah, shin su suke yin halittar ko su din halitta su aka da me aka yi su misali? Yace to ba ma wannan misali, wala ajab min haza, mafi ban mamaki cikin halin nasu shine annal mulahada bi mujarrad ma'rifatihim li sunanillahi ta'ala fi khalqi ba'd al makhluqat. Ba mun ce suna da ilimi ba, suna bincike, suna gano abubuwa. To ai abin ban mamaki, mafi ban mamaki shine kawai daga kawai ya dan samu ilimin sa, ilimin ya mai jagora ya gane wani abu daga cikin halittun da Allah ya halitta, shine ba'd al makhluqat, cikin dan abin da Allah ya halitta. Misali kamar a ce ya san yana iya karanta yanayi, misali ya san focus, yana iya karanta yanayi, zai lissafa ya ce yana yiwa in zafi ya kai kaza kaza kaza, yana yiwa an jima kaɗan za a yi ruwa, misali wani abu da haka nan, ko kuma iska zai bugo da wuri kaza, ko za a samu ambaliyar ruwa. Wannan ilimin shi na iya bashi wannan. To yadda ya amfani da wannan ilimin kuma sai ilimin ya rikita shi, ya kauda shi daga hanyar Allah. Wa ijad ba'al mawjudat, da kuma yadda suka san yadda aka yi Allah ya samar da waɗansu abubuwa da aka samar, mawjudat bi ma'ana samammu haka nan. Suna ganin wannan sun dan mallaki wannan ilimin kawai taho farahan bizalik, sai suka miƙe suna farin ciki, ai yanzu ai binciken mu ya gano kaza, binciken mu ya gano, shine taro farahan, suna magana akan haka nan. Wa takadhu minhu dalilan ala adam wujud al-khaliq subhanahu wa ta'ala, suka ɗauka wa tunda su suka bincika suka gano, kenan kawai magana ma a ce akwai wanda ya halitta wannan abin wai babu shi. An gane? Wannan shine babban abin ban mamaki. Allah ya yi ka, ya baka hankali, ya zuba ilimin sa a bayan ƙasa, ka bincika ka gano wani abu, kuma wai wannan abun ya zama shine dalilin kaucewarka daga Allah. Wannan shine abin da ya komai ban mamaki. Faqalu suke cewa qad arafna kaifa tansha'ul su'a ko sahab, su ce misali mun sani ake ana samun girgije yana haɗuwa, ba ana iya gano ba ilimi ba ne ba, sahab bi ma'ana girgije. Wa takawwal amtar, sannan kuma sanya ake ruwa yana tasowa yana runguwa, misali kamar a ce a samu zafi, ta zafi yayi yawa a teku wani haka misali a samu giragizai a zo a zubar da ruwa, suna iya gano wannan hanyar ilimi misali. Wa kaifa yakhrujul ko atakanut, abin nan kaman kun san oxygen ko irin su carbon suwaye suwaye misali, ba suna nan suna tsakanin mutane da itatuwa da abin nan, kowa na ba da nasu gudunmawan ba. So sun sanya ake fidda misali ya za a samu wannan oxygen ya fito, wannan carbon ya fito, ga sunan suna kaiwa suna komowa. An gane shine alfroz min.
Al-bayt ko ya za a misali a samu kaman farot barot min al-bayt, misali a ce a samu yana za a yi a sanya dan kwai cikin occupation haka nan, misali a ajiye shi a wani certain time, sai wannan kwan ya juya ya juya ya juya, sai ya zama me? Ya zama dan jaririn kaza ko? Wannan ba ilimi ba ne ba. Wasu sun sanya suke suna mayar da dan kwai ya koma ya samu jaririn kaza. Da haka nan su sun samu ilimi, suka cewa fala hajata idan ila imani, kenan ba magana wani buƙata kasa sun imani bi wujudillahi ta'ala, cewa wai akwai Allah maɗaukaki, tunda kawai suna iya gane za su yi amfani kansu da kansu, misali fahimtar su ne wannan. Malamin ka cewa huwa sakafun ajib, wannan hauka ne na ban mamaki, domin rashin tsan sakit mana wanda hankalin shi ya fita bai da tunani mai kyau, ya zama wauta a fili, shine sakafun ajib. Wa hamkun mutanah, sannan kuma wauta ce ta kai ƙurewa ta abin da iyaka extreme wauta haka. Yace wa illa, in ko ba a ce misali mutanen nan mahaukata ba ne ba, wauta ta yi musu yawa, fa mata kanat ma'rifatu sunanillahi ta'ala fi khalqil ashiya, ya za a ce a wayi gari hanin sanin yanda Allah yake halitta abubuwa wa ijadiha da kuma samar da waɗannan abubuwan, a wayi gari ya zama shine dalilin ala adam wujudillah, a ce kuma shi ke gwada babu Allah. Domin ai wal akas sahih ko ai kamata a ce akasin ne daidai, kawai ya bincika ya gano, ya aka ya gano su, kai ba shakka akwai Allah. Ba wai idan ya bincika ya bincika kuma ya gano cewa yanzu babu Allah ba. An gane? Bal hiya bil akas, ya ce ba haka ba ne, wannan kawai upside down ne, shine bil akas. Dalun ala wujudillah, yana ƙara gwada masa ba shakka akwai Allah ne. Domin in ka ce gashi ana ruwa, amma bari in samu misali ya ake ana samun ruwan nan, ka karanta ka karanta ce an samu in kaza ya faru za a samu girgije, in girgije ya zo kuma akwai yiwuwa a samu ruwa. Wannan ai ilimi ne Allah ya baka. To kamata ce ya maka jagora haka ne, eh ba shakka akwai Allah. Ba ka ce kuma a nasu shay a lokacin ka ce kuma babu Allah ba. An gane shine wa ilmi da kuma ilmi na Allah, wa qudrat da kuma qudrat da Allah yake da ita, law kanu ya'qilun, inda suna da hankali, kamar kawai Allah ya hore musu ilimi ne ya musu jagora zuwa ga fahimtar Allah, da suna da hankali. Yace misali in za ka gane a fili shine inna mislahum fi hadha al-kaw ko huwa al-kufran wa nuqran, misalin waɗannan mutanen a irin wannan kafircin nan nasu da wannan musun da suke yi da al'amarin Allah, kamar sanin man qaddama lahu tabaqan min tamrin hul, misali kama a ce hal, kama a ce misali ka zo ka yi bako, sai ka ɗauko ɗan tasa haka cike da dabino mai daɗi sai ka ajiye a gaban shi. Mu kalli wannan misalin zai fidda mu a kwana insha Allah. Fa akala hatta shabiya, sai mutumin kawai kana ɗaukar dabino na ci yana ci yana ci har ya ƙoshi, ya ci dabino mai daɗi ya ƙoshi abin shi. Sun masa'ala an sami a sai ce to wai waye ya dabino misali, sai tambayi bayan ya ci dabino ya ƙoshi, sai tambayi waye ya dabino. Faƙila sai aka ce da shi inna Allah, ai al'amarin dabino wannan Allah ne ke yinsa, Allah ne ya yi shi. An gane? Ba dabino ɗan ice ba ne ba, ɗan icen kam dole abin da ake so ne, ba sai Allah ya so sannan yayi ba. Kenan kawai kai tsaye wa yake dabino? Allah ne ke dabino. Fa amana bihi liwujud asar wujudihi wa huwa sana'a. Domin yanzu sai ce to ai ba shakka yayi imani da Allah. Domin yanzu ai shi da kanshi misali ga nawa ne jiyau ne, domin ya ɗau dabino ya ci, kuma ya tabbatar da abin da shi nan ba shi ya yi shi ba, ba mai gidan ya yi shi ba, kawai an ce mishi Allah ne ya yi. To tunda har ya ci sai ce eh ya da ba shakka Allah ne ya dabinon nan. Summa qaddara lahu an zara bustanan nakhl, sannan kuma sai wata rana kawai sai aka kaddara mai, imana yana kaiwa yana komowa a babin ya, wata rana kawai sai kai ya je gonar da ake dabino, gonar dabino misali. Wa waqafa ala kayfiyatil ghars, sai ga yanda ake ciro jaririn icen dabino ana dasawa, shine ghars, ana dasawa gharsin nakhl. Wa tarbiyatu, sannan kuma ya ake renon wannan icen misali, ka ɗauko jaririn dabino ka zo ka shuka, kuma ana ba shi ruwa, ana kulawa da shi, ana share mai ciyawa, haka dai shine tarbiyya din. Wa ta'abir sako qal'i, sannan kuma sai kai matsayin har yanzu za a iya ɗauko misali ta'abir shine ka ciro furen dabino ka zo ka buga ma wani dabino. Kun san wani ikon Allah cikin halittu shine kowane ice na iya yaya, bi ma'ana kowane ice ba gashi na ba, inna kalaqala inna kulli shay'in khalaqna ko bi qadar, misali Allah akwai kadar na Allah kana, sannan kuma komai ya gani gashi Allah ya kalta shi biyu biyu ne, bi ma'ana zakaran ne da unsa.
Za a samu wannan dabinon ya'ya, wannan ma ya'ya, wancan ma ya'ya, wancan ma ya'ya. Sai ka rasa a gonanka waye dabinon namijin misali. Ba ana iya gane haka nan ba. Kamar misali ko gonan mangoro ne, za ka samu duk mangoronka suna ya'ya, babu ɗayan da baya yi. Kuma dole a cikin sannan dai dole akwai wani namiji. Me yake faruwa? Su dukkan su suna haihuwa, amma ya ake yi? Ana ce ma abin kilili, shine ta'abir. Ko kai kililin ko kada ka yi na dabino misali, sai kai kayi da kanka, amma akwai sauran itatuwa wanda kuma ba kai ne aka sa kai musu kililin ba, amma kuma sai an musu kililin tukunna. An gane? Misali yanzu za a samu idan jemage ya zo ya ci wani abu a nan gurin, sai zo ya dashi a nan gurin, sai a samu wannan abun a sakamakon wannan irin wannan abu. Sannan kamar ɓaure misali, tin, ka duba ɓaure, an san ɓaure ko? In ka samu ɓaure kana fasa cikin shi, me za ka gani? Za ka ga ƙwari, kiyashi ɗan ƙanana ƙanana, kuma suna ciki na suke rayuwarsu. To duk ishin da ka sani akwai wani abin da Allah ya halitta ya sanya mai ya ɗauki wannan aikin shi ne kawai, ya ɗauki wannan irin ya je ya kai cikin wannan irin. An gane? Amma shi dabino sai Allah ya fidda abun a fili, mutum da kansa ne zai yanko furen wani dabinon, sai kuma ya hau kuma sai ya buga a jikin furen wani dabinon, sai ya sauka abin shi, kuma duk biyun sai su yaya. An gane? Shi ake ce mishi kilili. Amma kowane abu da ka sani akwai abin da ke ɗauka irin yana kai mishi haka. Wannan ɗan kiyashin ba yana nan ɗan faffake ko kaza kaza, to Allah ya san me yake makalewa. Shi ɗan saƙo ne, me yake makalewa, ya je ya hau ya hau je jefa wani wuri na mangoro sai ya faɗo. Daga nan sai a ce mangoro an yi mishi barbara. Ya gane? To shi wannan mutumin da yake bai da hankali, yanzu kawai ya zo gidan bako an ba shi dabino, ya ci dabino, ya ce wa ke dabino, aka ce mishi Allah ne ke dabino. Ya yarda kuma eh Allah ne ke dabino. Wata nan kuma sai ya tafi wani ziyara a gonan inda ake dabino, ya an ciro ɗan ƙaramin ciyawa an zo an dasa, ana ba shi ruwa ya girma har ya kai matsayin a zo a yi mai wannan irin barbarar dabino kililin nan. Sannan kuma sai abin ya fito ya yi dabino misali. An gane? Fa'ada sai kuma ya koma da baya ce a tun da kan misali ai shi yanzu ya gane ya ake yin dabino kenan, shine fa an kara an yakuna tamru min sun illahi ta'ala. Sai shi a to kenan dabino ba Allah ke yin shi ba. Wai sai ya musun tun yanzu ya ga wanda ke dabino misali, ya ciro itacen ya zo ya dasa, ya ba shi ruwa ya girma, ya yi mai kilili ya yaya, shi a haukan sai ɗauka wato ai wannan mutumin shi ne ke dabino kenan ba Allah ba. To shine misalin wancan mutumin da ya ilimi ilimi mishi yawa, ya bincike gano waɗansu abubuwa, sai ce a'a wai wannan ilimin nashi ne ba Allah ne ke da abubuwan ba. An gane? Yace da annahu ra'a kaifa yansha'u an-nakhla, me yasa wai kafirce yanzu kawai dan ya gani ake samar da dabino. Yansha shine nake tasar da shi, ana kulawa da shi, ana kula har ya zama dabino. Wa kaifa yatimu tarbiyatu wa islahu, ya ake kuma ci gaba ana tarbiyyar dabinon nan sannan kuma ana ƙara gyara shi ne islah, hatta yusmiru tamran hulwa, ha a waye gari ya zama ya ƴaƴa sun fito ma abin nan dabino ya fito, dabino mai zaki ana ci. Da ganin wannan kuma sai ya canza ra'ayinsa yanzu a mutum ne ke dabino ba Allah ne ke dabino ba, saboda wauta da hauka. Wata nasa mutumin nan wai sai ya manta anna lazi sana'a tamra, shi wannan da ya zo wannan dabarun misali ya gane wannan icen dabino ne ba icen mangwaro ba ne ba, ya ɗauko shi zo ya dasa shi inda ake dasa dabino. Ba mutum ya wannan ba, wannan mutumin yana renon dabino nan, yana ba shi ruwa, yana ba shi ruwa, har yana mishi noma, ya kai matsayin yanzu ya sama fure, ya yanko furen wannan ya sanya mishi shi wannan mutumin. Ko kowa sai ɗauka misali ko Allah zai wasa ni utamra, sai ɗauka ya mutum ne shine ke wannan aikin ke yin dabino. Ya ce huwa Allahu allazi, wanda ya wannan dabino, wanda ya mai wannan dabino wannan hidima misali, ya hidima dabino ya zama haka nan, wane ne shi? Shi kuma waye shi? Ya ce huwa Allahu allazi awjada al-buzra, shine Allah wanda Allah ne samar da irin buzra, shine asalin iri din. Ba akwai nawas ba, nawa ƙwallon dabino, ƙwallon dabino misali. Wa turab, sai ɗauka wa kuma wai wannan mutum wai shine ya samar da ƙasa, ya samar da iri, ya samar da ƙasa. Wal ma wal hawa, shi samar da ruwa kuma shi samar da iskan da ake kadawa tana sa cin ya samun sauran abin da ke buƙata shi na oxygen din shi. Wa wajada al fallah, sannan kuma shi Allah shine samar da manomin da kansa, shi mai noman kansa. Wa wajada lahu al qudra, sannan kuma shi taimaka mai sama mashi iya yin abin da ya dinna har dabino nan ya zama dabino. Wa wahabahu ilman hatta falaha al-arda, ya kuma sanar da shi wani ilimi, ya gane sai an zo kawai an tsaga ƙasa ne an noma ta.
Wa gharasa al-buzra, sannan kuma zo a dasa wannan tsura. Wa saqaha, sannan ya shayar da ita. Wa rabbaha, ya reni wannan dabinan. Wa abarraha, sannan ya ɗauko mai sai mata tabari, ya mata bikilili. Ko lamma tala'at wa ra'at, sannan taso ko wa ra'aha hatta asbahat tamran halwa, san da gantan nan hatta kai wani matsayin yanzu da kanshin ya gani ishi aka dasa a gaban shi ya girma yana zagawa har ya samu yanzu ya zama dabino babba ya koma nakala. To wa ya samar da irin, wa ya samar da mutumin? Shi kanshi wanda ya wannan hidiman kayan wane ne? Bi ma'ana kayan Allah ne. Yace fa haza muslim min kiril khaliq azza wa jalla min al mulahada. Wannan shine misalin wanda yake musun Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin masu shakuna da iri a babin tunani, allazina ankaru wujudallah, wanda suke musun wai samuwar Allah, wai misali Allah baya nan, bi ma'ana ashe babu Allah, ba samuwa ba, ashe misali suna cewa babu Allah. Limujarradi ma'rifatihim li ba'd zawahir al-kawn, kawai dan sun san dan abubuwa aka sanar da su a babin ilimi, yana shiga na ilimi cikin halittun nan, ya koyi ilimin sanin sauro, ya san sauro, shikenan kuma sauro zai mishi masifa, wai ya kafirce ma Allah. Wa idza qila lahum, irin wannan in aka ce da su laqad arabtum al-qawanin al-kawn, yanzu ba shakka kun san dokokin rayuwar al'amura na halittu, wa sunanuhu, da kuma sunanin da ake mu'amala da suna ci gaba suna samuwa. Tunda haka nan fa mun wada a tilkal qawani, yanzu wannan dokokin misali waye sanya su? Waye koya ma cewa in kaga itace kana son yayi dan irin nan ka ɗauka ka tona ka saka shi? Waye gaya ma cewa in ka saka a ƙasa kuma zai fito waje? Waye gaya ma idan ya fito kuma sai kare ne shi tukunna sannan ya maka abin da kake so? An gane? Domin shine qawan kanin shine kamar decrease da ake na dokoki, kai wannan kai wannan domin amfanin kanka. To waye ya koya wa mutum yadda ake shuka itace har kuma a itacen kuma ana tsammanin ba shakka za a samu yaya kuma amfani da yayan nan? Ba wanda ya koya mutum irin wannan, dokoki ne na Allah. An gane? Yace wa man sanna tilka sunan, wa ya ce sai an yi hakan sannan haka din ya faru? Bi ma'ana sanna tilka sunan, in baka shuka ba za ka yi tsammanin samun wani abu, sai dai da ma can wani shuka ya bari ka zo gani, ko kuma da ma can misali gona ce an yi gonan gyaɗa, an kwashe abin da ake iya kwashe misali wanda aka gani, ba an bawa sa a ƙasa ba, in sun muka zaka ce ba kai ka shuka ba, amma kuma ka gansu ga sunan, amma ai an bar su ne, da an ɗauke su ba za ka gansu ba. An gane? Shi ne wannan sunnatin wa sunnan Allah ne yanda sunnanta abin haka nan fil kawn, a cikin yanda ake mu'amala da sauran halittu, wala ci bi wasatiha, wanda ta hanyar irin wannan kawanin din ne, ta hanyar su ya timmul kalku dan ake samu ayi halitta, komai da ake samu a halitta shine kalkul ashiya wa ijada, wurin halitta abubuwa da kuma samar da abubuwa ɗin nan. Sun ce qalu firaran min al-imani billahi, sun faɗi wannan kalman dan su su kauce, suna son ne ka a ce wai su sun imani da Allah. Firaran min al-imani billahi azza wa jalla hatta la ya'buduhu, suna cewa misali ba su ma yarda ba, balle a ce kuma su bauta ma Allah. Domin wayan da yadda Allah ne aka ce to ga abin da Allah ya so ce ya da zai wannan abu, ga abin da Allah baya so ce ya bar wannan abu. To su ba su ma yarda sun yarda da Allah din ba, balle a ce to su bauta ma Allah, suna kaucewa bauta ma Allah din ne. Qalu suke cewa a tabi'a, sai su ce wai ai wannan kawai nature ne, abin nan nature ne, abu ya faru haka nan kawai za a samu haka nan. In a in dai ana jira kawai lokaci yayi za a yi ruwa, ba wai wani abin nan a ruwa kawai lokaci ne in yayi za a yi, bi ma'ana nature ne, ba sa jingina ma ni'imar zuwa ga Allah. Walau anna tabi'ata ko nataqat wa qalat lahum, da a ce misali ita kanta ɗabi'a na cewa wannan ɗabi'a din ne, da za a ba ta dama ta furci ta magana da su, su ce musu a abu ne misali to ki ku bauta mu, ba kun ce ɗabi'a ne suke taimaka kuna samun biyan bukatan ku ba, to ta ce misali to kuma ku zo ku bauta min, kar ku bauta min Allah, ku bauta min ni ɗabi'a din misali. Da za a samu dama misali a ce ɗabi'ar ta ce su koma su bauta mata, la kafaru bi da shi da sun kafirce mata. An gane? Dan me suke gudu? Kar su bauta ma komi. Yanzu ɗabi'a dan ba ta ji ba ta gani ba ta iya magana da su, suka jingina mata abubuwa. Da za a zo a ce ta yi magana tana ji tana gani, ta yi magana da su ce to ku zo ku bauta min tunda kun yarda ne ɗabi'a din misali, shi din ma da sun kafirce mata. An gane? Wa an karuha, da kuma sun yi musunta cewa su ba su ma da ɗabi'a din ba. Kama kafaru billah, kamar dai suka kafirce ma Allah, wa an karu wujud, suka kafirce suka yi musun samu abin cewa Allah na nan. Wa huwa yunadihim fi kitabihi, alhali Allah da kansa yana kiran su, yana musu magana a littafin Allah da kansa yake cewa ya ayyuhan nasu budu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah na kira yana cewa ya jama'a ku zo ku bauta ma Ubangijinku Ubangijin ku wanda ya halitta ku, ba ma ku kaɗai ba, har wanda suka wuce kamun ku ku zo shi ya halitta su, ku bauta mishi. Bi ma'ana mafita kawai shine Allah ya riga ya sauke nauyin duk da ke kansa, bi ma'ana ya yanke duk wani uzuri, ba nauyi ba kam, ya yanke hanzarin duk wani mai hanzarin kada ya ce bai fahimci a bauta mishi ba. Insha Allah sai da ya kira duk gaba ɗayan al'umma, ya ayyuhan nasu, Allah yake cewa ya ku mutane ku zo gaba ɗaya ku bauta ma Allah, wanda Allah shine ya halitta ku kuma ya halitta wanda masu gabace ku cikin al'ummomi. Ku yi haka ɗin, ya ce la'allakum tattaqun, ko ku samu tsoron Allah ya kama ku. Domin idan ka ce me Allah ke so ka yi, aka gwada maka wannan abun, ka zo ka yi shi, me zai faru da kai? Ka ƙara tsoron Allah, ka ƙara kusanta zuwa ga Allah kenan. Shine la'allakum tattaqun. Wa mimma yadullu ala anna al-mulahada ma kafaru billahi illa firaran min ibadatihi. Daga cikin abin da ke ƙara gwada mana cewa su wannan masu wuce wannan irin mulahada ɗin nan ba su kafirce ma Allah ba, kawai sai dan kaucewa, tserewa da gurin bauta ma Allah, wal tizami shara'i, da kuma lazimtar aiki da tsarin da ya aje. Ko annal imani billahi ta'ala ko khaliqan lil kaun, cewa su imani Allah shine mai halittar dukkan halittu, mudabbiran lahu, kuma shi ke sanya dukkan halittar nan akan tsari, laysa bi as'ab wala ab'ad fi istihalati min al iman bi dabi'ati al mayta. In an ce misali ka zo ka yadda Allah ne ke yin komi, Allah ne ke tsara komi, ai bai fi wahala ba, wani abu ne mai wuya ba ka ce ka da Allah. Kuma wahala misali kamar ta ma fi tsawo a ce ka zo ka ce a wannan kuma ɗabi'a ne, nature ne wanda kai imani da shi, kana cewa babu Allah. An gane? Domin wani ce maka ka bauta ma Allah sai ya aje maka dalili. Shi ko wannan hujjar naka nan kai ne kace ka samo dalilin, domin sai kai ka bincika ka gano wani ilimi ya gwada maka ga matsayinka. To wahalar da kai wannan neman wannan ilimin naka ya fi tsanani, ya fi wahala akan ko a gwada maka abin da Allah ke so. An gane? Yace ga tunan shi wannan ɗabi'a almaita, matattan abu, al'amiya, makantatta abu, wanda misali ko da fa ilimin ne in baka bincika ka nemo shi ba zai fito da kansa ne? Kenan matacce ne ko abin nan amiya makaho ne, as-samma sannan kuma kurma ce ba ta ji. An gane? Balle ce ta zama khaliqan mabda'an, balle a ce su ne halitta ne wanda aka shiga sunan mabda. Kama qala ahlul ulama al-kaun, kamar yadda su da kansu cikin malaman irin wannan masana kaun halittun nan yake cewa, ya ce law kana yumkin lil kaun an yakhluqa nafsahu, ai da yana yiwa a ce gaba ɗayan halittun nan kowa kana kallon misali da shi ne ya kansa da kansa, a ce misali sama ta kanta, ƙasa ma ta kanta, mutum ma i kansa, lakana yatamatta'u bi awsafil khaliq, da sai a ce mai ainihin suna cewa shine mai halitta. Amma har abada ba ya ce mutum gashi nan wani mai halitta, ko sai a ce wani makeri dan yana yin takobi ko yana yin menene kan fatanya, ko wani magini dan yana gina gida, amma ba wani mai halitta ba. An gane? Wa bi hadha hal sanattarru an nu'mina bi an yakuna huwa al-ilah. Kenan a wannan matsayin fa ya kamata shi dole ne muka mu samu, dole buƙatar ta buƙatar da mu mu yadda ba shakka akwai Allah shine abin bauta, huwa al-ilah. Wa yantahi al-amru ila taslimi bi wujudillah. Sannan kuma al'amari kai ƙarshe misali a samu lalle komai namu kan ilimin nan ya kure mana cewa dole mu samu akwai abin bauta. Me bauta shine wanda kake tsammani idan kai wannan abun zaka nemi wani abu shi ma ka samu a gurin shi, shine nafi'un, shine darun. In ba ka lafiya ka nemi lafiya a gurinsa, kana lafiya kuma ka nemi abin da ya taimaka ma wurin tsara lafiyar naka nan a gurin shi. An gane? Ba shine amfanin bauta ba, domin kana bauta ma Allah ai domin yana samun maka ne, ka tuna ni'iman da ya maka sai ka zo ka bauta mishi. An gane? Ba kaman harkar sufa misali suna sa sun bauta, wasu suna bauta ma Allah ba dan tsoron tashi ba, ai dan tsoron wuta ne ba za a bauta ma Allah ba. Shi muna cewa ittaqun nar allati uiddat lil kafirin, kai tsoron wutan nan, shi Allah na gama wannan koyo shi. Suna sha suna bauta ma ba dan tsoron wutar shi ba. Walakin hu ilahun ajib, sai dai shi Allah al'amarin Allah wato abin bautar nan muke nema misali abin bauta ne wanda yake da ban mamaki, la'annahu ghaniyyun ko wa madiyyun fi anin wahidin ko a gane. Shi wanda suke magana kun san na ga kan mulhida din ne, Shi mulhid bi ma'ana masu wuce gona da irin ne. Shi ne sai dai shi ba shakka ya kamata shi ilimin sunan ya kai kansa nemo wani ne abin bauta. Sai dai su suna cewa abin bauta shine kuma abin ne mai ban mamaki, domin gashi nan gayi ko gayin gayi abin nan gani ya kamata ya ci gayin ko gayin, bi ma'ana kamar abu ne wanda yake gaibiyun, bi ma'ana abu ne wanda ba a san shi ba. Madi sannan kuma madda ne, bi ma'ana kaya ne kawai sai ka taba. Da muka ce misali ilimi na ya kai min guri kaza, na gano ina taba zan samu kaza, dan wannan madda din abin da ka taba din shine madi. An gane? Bi ma'ana gayin madi ne fi ayin wahid, a lokaci guda. Gabiyun abin nan gayibun ne, madiyun ne kuma. Sun maƙala, sannan shi mulhidin da kanshi yake cewa innani afdalu an umina bi zalika al-ilah allazi khalaqa al-alam al-madi. Yace shi yanzu a matsayinsa ya fi yadda ya imani cewa ba shakka yadda Allah ko abin bautan nan da ya halitta wannan madda din, wa huwa laysa bi juz'in min hadal kawn, shi kuma daban, wannan kuma halittun nasu halittu ne, amma sauran kuma halittu daban, bi mana kaun shine halittu. To Allah daban, ko misali abin bautan nashi daban, sannan kuma kaunin nasu daban. An gane? Bal huwa al-hakimu, ba ma magana cewa shi daban ne ba, ba magana da akwai ai laysa kamislihi shay'un wa huwa samiul basir. Yace ba ma wannan ba ne ba, ba magana mai abin bautan daban ba kuma kaunu daban. A'a, shi abin bautan ne ke yin abin da yake so akan waɗannan kaunu din gaba ɗaya, shine hakimuhu. Wa mudabbiru, sannan kuma shine mai sanya shi akan tsari. Wa mudiru, sannan kuma shi ke zagaye da shi, ke sanya yana kai na bima idara, shine ya kai kuma ya kai kuma misali mai kamata a yi. Badalan min an atabanna mislu ko atabanna mislu tilkal al menene kan kuz ibalat ko kuzla ne suke ɗauka shi ne kan kuz ibalat. Da misali mai kwan zo ɗauki wannan abu da ce abin da kaman kawai ɗebi abin da ga dama, domin kuz ibalat shine kaman kai kana son kaza ko kaza ka yarda da shi, ni ma kaza ne yarda da shi, to kowa ya abin da ya ga dama. Mai kwan ɗauki wannan abin na cewa misali ni scientist ne, misali bincike na kawai zan dogara da shi, wancan ma shi ma hakan na misali zai dogara da shi. Mai kun mai haka nan, to kawai a nemi abin bautan mana wanda yake shine ke sanya komai akan tsari. Yace to ya fi mai sauƙi da ya tsaya na wannan kama kamin, kowa da nashi, kowa da nashi, kowa da nashi, shine kus ibalat. Ya'ani qaulul ko qaulul mulahida, bi ma'ana shine nufin maganar masu ilhadi da suke cewa inna ɗabi'a wa darura, cewa wai ɗabi'a da kuma darura, bi ma'ana shine buƙatuwa na dole yasa kawai abun ya faru, shine darura din da ɗabi'a. Wa sadafa da kuma accidentally haka nan abin ke faruwa. Yace da in tsaya na neman wannan ɗabi'an nan ko daruran nan ko kuma accidentally ɗin nan, ya ce ba zai yiwu, gara in kama kawai ilah wanda ke hukunci akan waɗannan abubuwa. Allati awjadat al-kawn, wanda suka cewa suna ta samar da kawn ɗin nan, wa wahabat al-haya, kuma ta samar ta ke ba da rayuwa, wa wada'at sunan wal qawanin, sannan kuma sanya tsarin rayuwa da kuma dokokin bin inda za mu za a rayu din. Wa huwa amrun ajibun wa jahalun murakkab. Yace domin kai da cewa kawai ɗabi'a ne ko kuma sadafa ne, accidentally din ne, ko kuma a darura kawai tilas ne sanya abin ya faru. Yace wannan abu ne na ban mamaki kuma jahilci ne babba a fili, jahalun murakkab wa fasadin wa qawlun la hadda lahu, kuma lalacewa hankali wanda ke bai da iyaka. Domin duk wanda bai tsaya shi kawai eh Allah ne ke abun ba, ko me gani kawai wannan kayan Allah ne. In kaga mutum na tasarrufi akan wannan abu kawai Allah ne ya hore mishi wannan abun, to shi kenan kawai wannan mutumin ya zama jahili murakkabi. An gane? Bi ma'ana dabarar mai dabara ba ta fi da shi, waye mai wado mai wayo baya fi da shi. Ko mai ka jiya ka kada karaya wayan ka bai kaiwa gaci sai in ka samu dacewa daga wurin Allah. An gane? Yace to wal naqish al'an kalimatu tabi'a, ba mun ce sun da akwai ɗabi'a ba kawai na cire a haka nan abin ya faru, wa darura kuma da cewa misali kawai ya zama tilas ne ittirab, bi ma'ana abin ya zama dole sannan abin ya faru. Wa sadafa da kuma cewa accidentally ne shine sadafa, kawai kwatsam abin ya faru. Allati yansabu ilaiha al-mulahada, wanda su wa'annan mulahidun suke jingina al-khalq al-alam, cewa wannan ne ake samun halittu gaba ɗaya. Wa idaratu da kuma yadda ake jiya al'amuran su nan, wa tadbir da kuma yadda ake sanya shi akan tsari. To mu tsaya misali mu kalli me ake ce mai ɗabi'a, me ya darura, menene shi wannan sadafa din. An gane? Da nature da accidentally da kuma ko dole misali. Na farko ce wahiyar ɗabi'a, me mahiyar ɗabi'a? Inna ɗabi'ata Hiya al-madda, bi ma'ana kawai ai ɗabi'a wani abu ne. Misali, ai an saba yau da kullun ce ana gina rijiya, me za a samu? Za a samu ruwa ne. Wannan ɗabi'a ne. Suka ce kawai dole kawai mai gina rijiya shine ya ruwa. An gane? Wa anasir takwin, sannan kuma ya ake samun abun yana faru shi wannan tunda madda ne min al-burud, misali kaman abu ne da za a ci ya faru daga ko dai sanyi, buruda bi ma'ana sanyi, ko me ake ce mishi abin nan irin sun na haka na ruwa. Asalin kalmar buruda shine sanyin da ake magana, amma irin wanda ake shigo wannan a ce yanzu ana buji, yau buruda haka gari ya rufe duk ɗin nan. Wal harara, da kuma da ake misali yanzu kuma an samu extreme zafi yayi yawa, ne shi ke sanya wani abu ya faru. In sanyi yayi yawa wani abu zai canza, in kuma zafi yayi yawa wani abu zai canza. An gane? Wa rutuba, sannan kuma a ce wannan abin yanzu shi ma gashi nan ɗanye ne, zaman shi ɗanye in aka ji amma ɗanyensa haka nan zai canza da wani abu. Wal yalbusa, ko kuma a ce misali wani abin bushashe ne, shi ma zai sanya ya canza. Domin ɗayan biyu ne, ko dai kana cikin sanyi ko kana cikin zafi ne, ka ko misali abin na kayan nan naka ko ɗanye ne ko kuma bushashe ne, ɗayan waɗannan abubuwan ake samu kawai. Wal mawad al murakkabu minha, duk abin da ake samu yana faruwa ne dalilin waɗannan ta nan ke bullowa. Ko a ce kai wani abin sanyi yayi yawa ya lalace, ko kuma sanyin yayi yawa yayi kyau, ko kuma zafin yayi yawa ya lalace, ko kuma zafin yayi yawa yayi kyau, ko kuma sai ya bushe zai amfani, ko kuma yanzu ɗanye ne ba zai amfani ba. Nan ake samun dai madda na wani abu aka da shi amfani da shi haka nan. Yace wa hiya zarra al mukawwana ko min an-nawa al mustamila kullu nawatin minhu ala burutin, shine a samu wani ƙwaya ne, misali za a samu wani ƙwayan wani abu ne, wannan ƙwayan yana ƙunshe da wani abu, kana ɗauka ka ajiye shi, in ka ajiye shi inda yake da zafi zai san matsalar zafi, in kuma ka sa shi inda yake samu inda yake da sanyi zai samu matsalar, zai samu amfanin sanyi. Misali za ka ɗauko ƙwaya ka tona ƙasa, idan mun tona ƙasar nan turɓaya muke tonawa mu saka ko ɗanyen ƙasa muke sakawa? Ai sai ɗanyen ƙasa ko? Inda ba kamar inda mutanen suke zambara suna wasu suna bizne ko ana binne ne ko menene, kamun waya sai mutum shi kai dawa shi ya zuba a cikin daji. Amma abin da aka sani a ɗabi'a shine ba a yin shuka abin shuka sai a ina? Sai wuri mai laima. To me aka ɗauko aka shuka shi wannan abun, wannan ƙwayan, shi kuma ƙwayan a lokaci guda Allah ya sa wani sinadarai a cikinsa. Kana shukawa, ka kalli dai ƙarfin dabino, in an baka ƙwayan dabino da haƙorinka ba za ka iya fasa shi ba, amma kana ɗauko shi ka shuka a cikin inda yake da taɓo, misali ko laka, ƙasa jikakka, kana sa mashi ido, za ga shi wannan ɗan dabinon za ga da ƙarfin tsiya wata ƴar ciyawa za ta huda shi, ƴar ciyawa ƴar laga-laga wadda komai bata isa ba, za ga ta fasa ta fito abin da haka nan. Amma kai a matsayinka na ƙato ka fasa shi da haƙorinka ba za ka iya ba. To abin da ke cikin nan akwai protein ga su nan, carbon waye ga su nan, haka dai haka dai, komai a ƙunshe cikin rai guda ɗaya. Wa nitrogen, akwai nitrogen a cikin sa haka nan, ko wa electron, sannan ma akwai electron dukansu a cikin sa a lokaci guda, domin su suke haɗuwa su fidda wani abu. Yace hal hadhihi anasir min an-nawa, shin misali wannan sinadaran da Allah ya tattara a cikin ƙwaya guda ɗaya, wa zarra da ɗan kankanan ƙwaran nan haka nan, misali ɗan ƙwayan nan haka nan, wa kasa'is al-mustamilati alaiha al-madda, da kuma abubuwan da suke keɓantar yadda ake samar da shi wannan abin da ake so ya samar, domin in ka shuka dabino ai so yake fidda wani abu, shine madda din nawa ɗin nan. An gane? Za a ce misali audatan nafsaha, ta samar da kanta da kanta ne, fa kawwanat ma yusamma bi ɗabi'a, sai a ce yanzu ta samar da kanta, tunda haka ta samar da kanta ne sai a ce ta zama ɗabi'a. Haka ake yi, imana shine asalin samun ƙwaya, shine asalin samun tsirrai a abin nan a bayan ƙasa. Imana ba haka ba ne ba, tsirran nan su da kansu yin su aka yi, waye sa kawai Allah ne ya yi su. An gane? Ya sha Allahumma la, bai yiwa ba haka ba ne ba. Iz huwa mimma tahuluhu al-uqul, domin abu ne wanda hankalin mai hankali ma ba zai da shi ba. A ce misali kawai ƙwayan gyaɗa shi ya kansa da kansa, kawai dan in an zo an ɗauko ƙwayar gyaɗa an shuka zai fito ya ganye kuma ya samar da wani gyaɗan haka nan, a ce shi ya kanshi da kanshi, shi ba haka ba ne ba. Kawai hankalin ma ba zai da wannan ba. Wala taqabiluhu abadan, hankalin ma ba zai anshi irin wannan magana ba.
Yace inna ma'ana hadha al-hara ko hira, irin wannan kawai wannan kaman surutan nan, wannan na magana cewa anna ɗabi'a aujidan nafsaha awwalan, cewa wai ita ɗabi'an da kanta ne ta samu misali kanta da kanta. Misali kan shi ai ƙwayar gyaɗa farko kawai ta samar da kanta ne, ba Allah ya yi ta ba. An gane misali. Sun ma'aujidat ghaira, sannan kuma aka ta yi ana developing, ta samu wannan, a samu wannan abin ne yawa, kuma ta samar da misali wadanta min al-mawjudat, daga cikin abubuwan da suke mawjudat wanda ake samu mu. Inna madda al-murakkab min anasirha, ita wannan maddan da aka ce tana kunshe da wannan sinadaran abubuwan nan, wal muwadda'a fiha, abin da Allah ya cinkusa ya aje a cikin ta nan, qawasaha, wanda suka keɓance ta haka, wa taba'ata, da kuma ɗabi'a yadda ake samun su, domin yadda ake shuka wannan daban, shuka wannan daban, kowa ya sani. Zaka shuka masara ba irin shukan gyaɗa ba ne ba, ko shuka misali renon dabino ba shine renon gyaɗa ba, kowa da yake anasir nashi yadda ake ɗabi'a ake tarbiyyar shi. Mutafarriqatun ila man wujida anasirha, za abin ya bambanta, kowane irin tsirrai, kowane irin abu ake so a samar da shi, to akwai hanyar da ake bi a samar da wannan abun, ba hanya ɗaya kawai ake bi ba. Wa yuwadda'u fiha khawasiha, sannan kuma a sanya mata abin da ya dace da kawai a cikin tare da haka nan khawas ke bataccen al'amarinta. Wa hina idhin fa hiya hadisatun makhluqa. Kenan in mun fahimci wannan, kenan a ce ƙwayar dabino yin ta Allah yayi, gyada ma haka nan yin ta Allah yayi, haka nan sauran ƙwayoyin ka abubuwan nan su ma Allah yansu haka yayi. Haka ko me a babin ciyawa da sauran dabbobi da halittu, ko menene Allah samar da su yayi. An gane? Yace fa kaifa yaslah ko yasihu an takuna ilahan. In an ce misali kai ka zo ka ce kana bauta ma ɗabi'a ne, ɗabi'a na kuma madda ne, kawai wani kayan abu ne wanda Allah ya ajiye wasu abu a cikin sa haka nan ya zo ana amfani da shi, kace kuma shi zaka bauta mawa, ya hankalinka zai koma na bauta ma abin da ke taimakon ka? Domin iya ka amfanin gyaɗa misali ta zama maka da misali ka ci cin kura kai me kaza kaza don a taimaka maka ne, kenan ba dan ka bauta ma gyaɗa ba. Ya za a ci ya zama shine ilahan khaliqan, kuma ya zama shine abin bauta, kuma shine abin halitta, yunsabu ilaihi alqalb, a rinka jingina mai sauran halittu ita wannan ɗabi'a din, wa taqayyun, da kuma samar da sauran abubuwan haka nan, wal ibda, kuma da kirkirar abin da babu shi, wa tanzil, da kuma sanya abin akan tsari. Subhanallah ko subhanaka allahumma, mu kam tsarkiya ta bagare kai Allah. Hadha dalalun bil uqul ko fil uqul mubin. Wannan irin haka in a ce mai hankali ya tsaya irin wannan matsayin, to wannan kawai lalacewa ne a gurin hankali, kuma lalacewa a fili, bi mana bayanan na lalacewa. Duk wanda ɗauka cewa kawai abu ne ya zo haka nan accidentally, wai an tashi an ga duniya, ba wani sa ba Allah sama da duniya ba, kawai an ganta ne kawai dan ya zama dole ta samu saboda tsananin zafi ko tsananin sanyi ko bushewa ko ɗanyantaka, wannan kuma ya rage nashi. Asalin abu kawai ko me daga wurin Allah ne. Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar, haka Allah yake cewa. Yace inna wujudin madda, samuwar abin na ce wannan abun gashi misali kawo wani kayan abun amfani, wa harakat laha, da kuma samar da abin ne ko wa hiya taqatuha, shine wannan ana magana akan wanda ke iyawa ne. Ai abin da kake iya samarwa shine zaka iya samarwa, sannan kuma abin da ka samar din, abin da zai ma kawai shi ma yana da iyakarsa. In an zo gurin noma a nemo fatanya, ko an zo wurin kuma saran itace fa sai a nemo gatari, kenan komai da inda yake amfanin sa. An gane? Ma'lulun, kuma dukan sannan akwai matsalar shi, bi ma'ana akwai sannan za a waye gari bai iya abin da ake buƙata, ma'lulun ne. Fala budda lahu idan min illatin iqtadat wujudahu. Kenan tunda haka ne za a ce misali ba shakka abun nan akwai sanda kana kallo ma ba zai maka amfanin ba, to ashe ko akwai wanda ya samar da shi, wanda ya sa sanda zai amfani zai amfani, idan kuma amfaninsa ya kare ba zai amfanin ba, to dole akwai wanda ya samar da shi. Waye wannan shi? Wa huwa al-ilahu al-azali, shine abin bauta na tintin na titir, bi ma'ana azali titir tun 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 tun, bi ma'ana Allah na nan tun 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 tun, misali Allah kaɗai shi san Allah haka yake. Wala zai laysa bi madda, kuma an san Allah misali ba wani kayan amfani ba ne da za a ce wannan kowa zai yi ga dama da shi. A Allah kawai shi ne ke tasarrufi akan komai da kowa, shi ya samar da duk abin da ake tsammani da wanda ba a tsammani. Is law kana ghayrahu azali, da a ce misali Allah ba tun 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 yana nan ba, la kana muhdisan, da a ce to ashe akwai sadda baya nan. A ni na tsallake kuwa? Na tsallake wani abu? To ina ne muka na tsallake mu? Ina ne muka tsallake? Yace wa kullu hadisin muftaqir ko? Nan ne ko? Yace wa kullu hadisin muftaqirun. Duk abin za a ce misali wannan hadisi ne bi ma'ana da can babu shi yanzu aka samar da shi muftaqirun.
Ito inna uqula salima ko yawa, inna uqula salima qad hakamat bi hudusil madda al murakkaba. Hankali lafiyayyen hankali ba shakka ya hukunta akan cewa ba shakka akwai samar da maddoji wanda suke da abubuwa daban-daban. Murakkab shine misali cikin ta akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, irin kalan da ya dace da ita wannan hadisa ɗin nan. Min anasir idda, abubuwa daban-daban, bi mana sinadarai daban-daban ga sun tare da ita. Idza kullu murakkabin hadisin, domin dole ce misali sai an haɗa wannan da wannan sannan ya yiwu. Ba yanzu muke cewa misali in ka ɗauko gyaɗa ka saka ka shuka zai fito ba, kuma ka ɗauko maka sanya shi a wuta fa zai ƙone. To kenan sai an taimaka ma gyaɗa sannan ta fito. To duk abin da ce sai an yi murakkab ne, sai an yi wannan, an yi wannan, an yi wannan sannan ya samu. A to wannan hadisin ne, bi ma'ana fara da can babu shi. Wa kullu hadisin kuma komai aka ce wannan abun samar da shi aka yi. Misali mu ɗauka kan gyaɗan ne, kana samar da gyaɗan ba kuma sai ka tattalin da ka ajiye ta ba don amfanin gaba, kenan hadisin ne ko. To muftaqirun ila muhdisin ahdathahu ko qat'an, akwai buƙatuwar da yake da shi akan waye ya samar da shi wannan kai tsaye, bi ma'ana yankan wuka dole kowa ya da wannan. Ko me ka gani akwai wanda ya samar da wannan abu. Kama qada bi zalika kanun al-illa ko abin ko Iliya al-muslima bihi min jami'il uqla, kamar da dokoki na illa, bi ma'ana illa din shine kamar a ce dalili. Ah, ya aka ga wannan abun? A an gashi dan wani ya aje shi. An gane? To hankali mai hankali ya tabbatar da bai yiwa a taɗa wani abu ko ba wanda ya samar da wannan abu. An gane? Kuma in dai aje shi aka yi misali akwai wanda za a ce ai shi kuma ya ɗauka, kenan hadisin ne. To duk wani abin da ke hadisin ne akwai wanda ya samar da shi. To sauran hawadis ga mu nan gaba ɗayan mu nan, wa ya samar da mu? Shine Allah ya samar da mu. An gane? Me ya lokacin ku na kamar kira sallah? Kai, wannan za mu iya gama shi? Sai dai ne saurin mu cinye shi da mu kuma kansa da fana. Wannan dan karasa shi kaɗan, saura kaɗan. Yace ina wujudul madda wa harakatuha laha, shi maganar samar da wannan gwada da kuma ƙoƙarin samo shi misali harakatu laha, wa hiya taqatuha, shine yin iya yin abin da take iyawa misali a samo shi nan, ma'alulin yana da nashi illa din, bi ma'ana komai akwai inda yake gazawa. Yace fala budda lahu idan min illa al-iqtadar wujudahu, kenan babu makawa akwai me ya sanya aka samar da wannan abu. Ko da misali a baban yanayin nan, a yanzu mun canza mun shigo yanayin sanyi ko, dole akwai me ya sanya sanyi ya shigo, akwai abin da ya faru sanyi ya shigo. Da sai muna cikin lokacin ruwa ne, me yasa akwai abin sanya ruwa ya shigo? Kuma nan gaba sanyin zai wuce, me yasa akwai an sanya sanyin zai wuce, akwai bukatun da Allah yake da shi. To wanda yake samar da abubuwan nan shine wa huwal ilahu al-azali, shine Allah wanda yake abin bauta wanda yake azaliyan, bi ma'ana tuntun tuntun yana nan. Wala zai laysa bi madda, kuma shi ba maganan kayan aiki ba ne, misali ka ce wannan fatanya tana nan gobe ba ta lalace, ba kayan aiki ba ne, ba madda ba ne ba. Idza law kana ghaira azali, inda a ce misali wanda ke samar da halittun nan ba tuntun tuntun yana ba ne ba, la kana muhdisan, da kenan shi ma a ce akwai sanda aka yi shi, bi ma'ana akwai sanda baya nan daga baya aka samar da shi. Walau kana muhdisan, da kuma a ce shi misali samar da shi aka yi, la kana madda, to kan da shi ma canza zama madda, akwai sanda wanda ya samar da shi zai ce kuma misali bai buƙatar shi. Yanzu ba Allah na buƙatar sanyi ba ne ba, sanyi ya zo mana haka nan, to kuma sai Allah bai buƙatar sanyi, zai tafi da sanyi abinsa. Me yasa ya? Domin sanyi hadisun ne. An gane? Wal madda maitatun fa kaifa takalqul ashiya. In maganar madda ɗin nan ita kanta ta kanta take misali ma ita ma gawa ce, ya za ta halitta abubuwa masu rai? Wa man ko biya haka ne? Wa min badihiyatiha al-uqul, daga cikin abin da ake cewa badihiyatul uqul shine anna faqatu shay la yu'tihi. Cikin hankali mai hankali, wanda hankali kowa ya saba da shi shine ai duk wanda bai da riga bai iya baka ko, bi mana ka in wanci mutum shi zai baka riga ko kalli ta wuyansa, to hankali ya sai ya yarda da wannan. In wani shi zan na baka gida, ka kalle shi a gidan shi ko gidan haya yake, misali yana gidan haya zai baka gida ne kam. Yace sawa kana nafsiyan kal hayat, misali wannan abun misali a babun da ake cewa abin na da alaka kamar rai ne misali nafsiyan kamar babin rayuwa, aw khasisan kal maut, ko kuma misali abu da ke batacce da ke gittawa yau da kullum misali haka nan kamar babin mutuwa, wal ako wal adam da kuma samuwa. Wa bima yaqtadi ala hadha al-fariya ad-dajliya taslihuha. Yace misali irin wannan dai kan abin da ke hukunta irin wannan kabiya da ke da alaka da dajliya, bi ma'ana kamar shi wani abu na dujal ne.
Ina tajalli ko tasayuha allati igtarra biha ahl gafala, wanda ma'abota rashin hankali suka rudu da irin wannan abubuwan nan, cewa dan kaza kawai ya faru, suka ce wai kaza ne kawai kai imani da shi, baka imani da waye sanya wannan abun ya faru ba. An gane? Suka gafalta an zikirin Allah ta'ala, magana tunawa da Allah. Wa tilawatu kitabihi hatta asbahat shubhan aqaliyatan tadarru ila qulubihim. Sai aka waye gari ba sa karanta littafin Allah kawai, sai amma zama kamar wani abu ne ke da alaka da shubha wanda yana zuwa yana bata musu hankalinsu. Domin littafin Allah kana ganin shi ne, in ka sanya shi gaba ba karantawa, ba abin da zaka amfana da shi a cikin shi. Sai ka karanta ne sannan ka san ma'ana, sannan kuma ka amfana da abin da ke cikin shi. Wa hiya nisbatul khalqi wal ijad ila madda, shine a ɗauki abin da ba, misali ka ɗauki kayan da ba na wani mai kayan ka jingina mishi, ka ɗauki halitta ka ba wani abun halitta daban, alhali Allah shine mai halitta. Wa qala, ya ce ana sa babin karin magana, innal ibda al mawjud fi kawn kullihi ulwihi wa safalihi. Maganan farkon farawa wurin samar da halittu gaba ɗayansu, manyansu da ƙananansu, min zarra, tun daga maganar ya ƙwayar zarra haka nan, ila mujarrati ko shahidun haq, ko da dan misali ko mujarra, ko da dan zuwa mujarra ne, bi ma'ana zarra ana cewa ƙwayar zarra, ko wasu na cewa me kaman ƙwayar zarra, suna cewa ƙwayar zarra shine kamar a ce misali irin ɗakunan ƙauyen nan, dan ɗakin ƙauya, ka je ka samu ɗan ɗakin ɗan moto ɗin ya ɗan huje haka a cikin ƙauye, ba kana ganin kamar haske na shigowa wurin ba? In ka kalli cikin wannan hasken kana idon ka lafiya kalau, za ka kamar abu na yawo haka, ɗan kore kore, ɗan wani abu ne suna kaiwa suna komawa. To in za ka iya kama wannan abun ɗaya ka raba shi 10, ka samu zarra ɗaya. An gane? Wasu na cewa a'a, shine me zarra, an ce shine mafi kankanta halitta a cikin babun kiyashi. Ana ta suna shine zarra, domin duk wanda gan shi, duk inda kiyashi da kyar ma gan shi a ƙasar nan, ɗan ƙanƙanan nan, duk abin da kake da shi na babun halitta a jikinka yana da shi. An gane? Wato al'amuran Allah kawai sai Allah. Wa qadi adalin, shi Allah shine gaskiya kuma shine mai raba gaddama na gaskiya, bistihalati sudurihi, wanda yake samar da abin da yake so ya samar an ɗabi'a al'amiya almayita. Ba irin wannan shi misali ɗabi'a nan da ake cewa ana abin da samar ma abu shi ma matacce ko yana ta kansa ba. Wa an sadafatul ba'ida an kulli hikima, ko kuma a ce kawai abin ya faru haka nan accidentally, shine sadafa, accidentally abin ya faru. An ce wani abun ya zo accidentally, akwai hikima a cikin shi ne? Domin abin da ke da hikima shine za a ce to muna son ka ya faru lokaci kaza, za mu yi kaza, za mu yi kaza, shine abin da ke tafiya cikin hikima. Amma kawai abin ya zo maka haka nan kwatsam, ce to wannan fa ba mu ganin hikima a cikin shi. An gane? Shine alkaliya min kulli irada, wanda za su inda ya hadasa ne ai ta wafi daga dukkan wani abin babin nufi, babu irada ta ita. Wa ilimin ko kuma maganin ilimi, wa tadbir ko magana akan tsari. To sai na ga kuma ce wahiya ma hiya sadafa, za mu gani me azgantin da ake cewa sadafa ɗin nan. Ala kulli halin kun san ce muku shin bar ake yi, muna son mu je kan maganar zallan tauhidin da ke can yana gaba insha Allah. Wannan kawai labari akan maganar ke akan masu yan boko ne, kuma suke nuna kamar irin su masu Charles Darwin da ake magana, masu an ce an yi kamar 1820 wani abu haka ne a zamanin sannan. To Allah ya tsare mana imanin mu. Insha Allah mun kai wurin kafin za ku gane abin da ake yi. Amma yanzu gaskiya yana da wahala ƙwarai da gaske. Khair. Salatu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mana imanin mu, Allah shi gafarta mana kurakuran mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم اغفر لموتانا، اللهم اغفر لموتانا، اللهم شفي مرضانا، اللهم شفي مرضانا. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.